Kamata a yi dai dan Allah ne, to babu wani zancen cewa ba a karanta rahoto a wani abu. A kamata a yi a nemi malamai ɗaya, biyu, uku, biyar, a yi tarhisin abubuwan da ya faɗa, a tabbatar da itirafin sa, a miƙa wa gwamna, gwamna ya miƙa hukuma ta hukunci a kan shi.
Ke nan magana.
Magana ta kare kawai, muna ɓata lokaci.
Haka ɓata kanmu lokaci.
Har su ba shi ba da kuma magana wai wani wai wani wai ya gaya.
Lokaci tafiya zai yi.
Mutum ne ce ba wani guda ya magana aka yi batun su shi ba. Ai yana hankalin sa kan da hankalin mutane. Na goda ɗan siyasa ne, magana ce ta siyasa, ba ta shafi wannan majalisa ba. Kuma an ce malaman da ake zagi wai an zagi malamai, to mu shaharan da ake zagi shekara da shekaru.
Ana kuma Allah mala Abubakar, me yasa
shi ke nan sai mu samu abin da wannan raina hankula suke bai kamata ba ta lokacin ba. Ya kamata a yi abin da zai fitar da mu. Idan ba a yi haka ba, babu wani malami da zai zama yana da martaba a Kano. Domin me? Domin yana duk malaman Kano an yi da su isa cewa malamai ne, kuma ana zaki. Idan ba a yi an tsaya an yi hukuncin da ya kamata ba, babu wani malami da zai sa wuya fita Kano. Salamu alaikum.